ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa ni'imomin da yake mana fili da ɓoye. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na gari, ya gafarta mana kurakuranmu, ya sa ƙarshen mu ya kyau. Ci gaba da karatunmu a cikin littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, Allah ya masa rahma. Allah ya amfani da mu da abin da muke karantawa. Allah ya sa zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Kamar da aka sani, muna gabatar da wannan karatu ne a masallacin Jambulo wanda yake sakan gate, a kuma duk ranar Lahadi. Allah ya amfani da mu da abin da muke karantawa. Satin da ya gabata, in ba a mance ba, muna babi na 61. Ayoyi da muka karanta da malam ya kawo a nan babi shine babu nahyi anil bukhli wa shuhi, shine babin da zai karanta da mu hali game da ainihin ruwa da kuma ruwa da ƙari, wato shine mutum ya hana kuma yana kwaɗayin na wani. Mala ya kawo ayoyi a wannan bayani ko mun karanta su satin da ya gabata, ya kawo hadisi ƙwaya ɗaya kuma shi ma mun karanta shi. Za mu ɗan ƙara bin hadisin a gurguje. Hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare shi da mahaifinsa. Ya ce lallai manzon Allah sallallahu ya ce, ittaqu zulma, ku kiyaye zalunci, ku kiyaye zalunci, ku kiyaye zalunci. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Lallai zalunci dukunnai ne ranar gobe kiyama. Kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata, zalunci kala uku ne. Akwai zaluncin da mutum zai yi tsakaninsa da ubangijinsa, shine shirka, shine shirka, shine shirka. Wannan ba zaluncin da ya fi shi girma. Akwai zaluncin da mutum zai yi tsakaninsa da kansa, wanda zai zalunci kansa wani lokacin na aikata ainihin laifi ta yadda zai halakar da kansa, wani lokacin zai zalunci kansa ta yadda zai ga abin da ya kamata ya sai ya ƙi, ya zalunci kansa a nan. Sai kuma zalunci tsakaninsa da ɗan uwansa abin halitta, mutum ne ko dabba, ko dabba in ba ta cancanci a yi mata abin da kai mata ba, zalunci. To bare ko ɗan uwanka mutum, daga cin dukiyarsa zuwa shiga cikin kimarsa, kai har ma ainihin lafiyarsa ko ka tafi da ransa, wanda zalunci ne kuma haramun ne mutum ya yi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wata shuha. Kamar da na muku bayani sai da ya gabata, ita wani kalma al-bukhl wa shuh, duk lokacin da ɗaya ta zo ita kaɗai a waje, tana wakiltar ɗaya ne. Kamar yadda al-imanu wal islam, duk lokacin da suka zo waje guda, to ma'ana kowanne daban. Idan ɗaya ne zo a wajen kaɗai, to ɗaya ya shiga cikin ɗaya. To nan ashuhu da al-bukhlu a nan, abin da ake a nan rowa. Ku tsoraci rowa, ku nisanci rowa. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum. Lalle ita rowa ita ce ta halaka wanda suka gabace ku. Su waye wanda suka gabace ku? Banu Isra'ila. Su ne ake gwada mu da su, ake mana magana a kansu. Kar mu zama masu ɗabi'a irin tasu, ɗabi'a ta mutunci tsakanin da ubangijinsu, kar mu zama irinsu. Idan mutum yana karanta Qur'ani, ya ɗauko Bakara yana karantawa, zai ta jin ni'imomi da Allah ta'ala Ya musu, ya ta jero musu, ya ta jero musu. ‘Yan gata ne a wajen Allah, sai suka yi gata ya shagwaba su, suka koma rashin kunya, suka koma tsageranci, suka koma ainihin isgilanci. To Allah sai ya fushi da su. Allah ya fushi da su. Shine kullum a sallah da kake addu'a, Allah kar ka sa ya dora ka akan hanyar da ya fushi da su. Su ne Yahudawa. Allah ya fushi da su. Hamalahu ala an safaku dima'ahum. Ita wannan rowar ita ce ta sa su har suke zubar da jininsu, suka zubar da jinin juna. Wastahallu maharimahum, suka halatta ainihin me abin da aka haramta musu. Duk abin da ke haramta musu suka halatta shi. Bai Yahuda kenan, tuba babu. Duk kowace masu addini da kowace kabila akan samu musulmai da yawa a cikinsu, amma ban da Yahudawa. Sai ka samu ɗaiɗai. Ba ka samu Yahudi da yawa, ka samu musulmai da yawa. Ko lokacin annabi ba su da yawa. Bare ma yanzu da duniya ta zama tasu ko? Eh, ganin suke ma baka yi biyo hanyar su kan ba za ka ci gaba ba. Allah sa mu dace. To wannan an tsorar da mu daga wannan mummunar ɗabi'a ta ruwa. Allah subhanahu ta'ala ya azurta ka. Allah ya yi ma ni'ima. To wannan ni'imar da kai da Allah subhanahu ta'ala ya maka, ba wayanka ba ne, ba dabarar ka bace, ba tarin ilimin da kake da shi ba ne, ba ƙwarewar ka ta kasuwanci yasa ka samu wani ilimin ayi kuɗin ba, a'a, Allah ne ya ga dama ya baka. Idan ka duba za ka ga akwai wanda yake da kuɗi bai san yadda ake yin digiri ba, bai ma san ta ba. Akwai wanda yake da kuɗi, iliminsa bai kai a ce masa yi wannan kuɗin ba, inda da kuɗi a da ilimi yake kuɗi. Masu kuɗin duniya gaba ɗaya sun fi yawanci masu ilimi ba ne, ilimin da ake magana ilimi. Ƙwarewa ta kasuwanci, in ka je kasuwa, ko kasuwannin mu na mana local kasuwanci da muke yi, ka je kasuwar Kurmi, ko ka je Sabon Garin ma, ko ka je Kwari. Masu kuɗi idan ka je ko Singa ko Sabon Gari, masu kuɗi idan ka je ka same su, masu kuɗinsu mafi yawancin su ba masu ilimi ba ne, wala boko wala Arabiya mai zurfi nake nufi. Amma Allah ba su abin duniya. Saboda haka Allah ya ga dama ya baka ne. To tunda Allah ya baka, akwai abin da yake nufi da kai. Na farko, kaka amfana da dukiya kai kanka. Na biyu, iyalanka su amfana da dukiyar. Na uku, danginka su amfana da dukiyar. Na huɗu, al'ummar da kake da rayuwa da su gwargwaro su amfana da dukiyarka. Duk wanda bai amfani da dukiyar ta wannan hanyoyin ba, sai ya da dama gobe kiyama. Allah ya kiyaye. Eh. To rowa mummunar ɗabi'a ce. Mu koyi kyauta, mu koyi sadaka, mu koyi kyauta. In ma baka iya ba, ka koya. In ka iya, ka gode wa Allah. Inda ko da wani bai iya kyauta ba, wani bai iya sadaka ba, wallahi to yana buƙatar ya koya. Ana koya, ɗabi'a ta kirki ana koyar ta. Ana koyar ɗabi'a kirki, baka iya ba za ka iya nutsuwa ka koya. Amma sai ka yaƙi da shi ɗan zuciyarka da gasken gaske. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce, babul ithari wal muwasati. Babi na 62 kenan. Wannan babin zai kalli da mu ai al-ithar shine fifitawa, ka fifita wani akan ka, akan wani abun duniya na buƙata. Kana buƙata abu, amma sai ka fifita dan uwanka bashi. Eh, ka fifita wani abu akan wani, ka fifita ɗan uwanka akan wannan abu. Malamai sai magana kan isar, akwai wanda yake halatta, akwai wanda bai halatta ba, akwai kuma wanda yake mubahi. Za a ce a isarin da bai halatta shi ne isari wanda za ka fifita wani akan addininka. Misali, an kawo ruwan alwala, ka zo da shi kai kaɗai zai ishe ka. Idan kai ruwa ya ƙare, to a nan suka ce babu isari kenan. Kawai kai alwala ka shi ne ya taimama. Wani suka kuma abin da malamai suka ce.
Amma isari kamar na sahu haka, ka shigo sahu haka sai wani mutum ya kaɗan jawo baya, to wannan suka ce makaruhi ne. Bai kamata a ce kai haka ba. Amma suka ce ma, to suka ce wannan ma abin da kai haramci ne, bai kamata ka yi shi ba. Don ka fifita shi akan abin addini.
Aka makallawa kamar na Saudiya ma. Za ka je babanka ko babanka bai je ba, sai ka haƙura ka bashi ya tafi.
Na?
Kamar zuwa Saudiya, sai ka samu kuɗin biya na mutum ɗaya, sai kai baka je ba, sai ka ba ko babanka ko mahaifinka sai ya je kai.
Mm. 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 Ka yi kuskure. Ka fara biya kanka. In ka biya kanka, kafin shiga da dawo sai babanka ya mutu. Ko ka kaya da kuɗin za ka biya masa, sai ka koma kai masa nasa. Idan yana raye kuma, to baba wani kai za ka je maka. Ƙwarai kuwa, idan mahaifiyarka mai zafi ce, sai ka fara kai ta. Ƙwarai kuwa, in mai zafi ce, umma, ga baba ga umma. Umma insha Allah wani zaki je maka, baba kuma Allah ya rabu shekara zuwa sai ya je. Amma ta za mu tafi umma tun da ke mace ce. Ko kuma ina da kuɗi, sai da kuɗi, kana da kuɗi ka biya su biyu, sai su tafi gaba ɗaya. Shi ke nan ka huta. Amma baka da iko mutum ɗaya za ka biya wasu, ka biya wa mahaifiyarka. Daga baya sai ka biya mahaifinka. Amma dai ba daidai ba ne ka biya mahaifinka kai kuma ka je ba. Domin kai ka samu damar, shi bai samu dama ba. Damar tana kanka ne yanzu. Ka gane? Amma kamar gida za ka iya gina wa gida ba gina kanka ba, wannan ba komai, ba wani abu ne. Eh, amma dai wancan ka wani ba ibada ba ce. Wancan ko ibada ce wajiba. Kuma kai akan ka fardu ainihin ce akan ka. Ba za a yi ma aikin hajji ne ba sai da dalilai ƙwaya biyu. Dalili na farko shine kana raye kana da kuɗi ko baka da kuɗi, amma akwai damar kuɗin da za a biya ma aikin hajji, ko kana so za ka biya aikin hajji, amma baka da lafiya ba za ka iya ba. Ko wani rashin lafiya ta ka kana tsammanin ba za ka tashi ba, to wannan sai ka ba ya ma aikin hajji. Hanya ta biyu za a yi ma aikin hajji shine ka mutu, shi ɗanka ya maka, ko wani ya biya wani ya yi maka daga cikin ‘yan uwanka. Amma wanda wannan ya ba ta hanyar za a biya ma a yi mutum da za a yi masa aikin hajji. In dai yana lafiya lafiya ba magana aikin hajji, a yi masa aikin hajji ba wani dama. Wal muwasat shine daidaito. Mutum ya daidaita kansa da wani akan abun duniya ko kishiyarsa, ya daidaita kansa da ɗan uwansa. Wannan kuma ya samu wani a cikin rayuwar sahabbai. Mutum an je an yi hijira, an je Madina, mutum an haɗa shi ɗan kwataka da wani, ya ce to ka san ni mai kuɗi ne, zan raba dukiya ta biyu, in ba ka rabi, riƙe rabi. Kaga an yi daidai ko bai ya yi daidai ko bai daidaita kansa da shi ba, ya daidaita kansa da shi. Ya ce mata na huɗu ne, abin da za mu yi da kai za su tsaya gaba ɗaya a gabanka, ka zaɓi wacce kake so, ka zaɓi biyu a ciki, ni kusa in sake su, in suka idda sai ka aure su. Kaga ya ne, kaga wani ba ya fi wahala ko? Wannan mutum ya bar mata sa ya fi wahala, ya fi wahala. Duk ba duke ma akwai wahala, amma ko ba da mata akwai wahala ne. Eh, ba za ka saka ba sai kai aure. Yawa ba ka aure ba za ka san wannan girman mace ba, da kimar mace a wajen mijinta. Duk wanda ya aure ya san kimar matarsa a wajensa. Abin da ya bayar da matarsa sai dai kaddara baya so. Dama ce mutum da imani ba ma wai waɗannan na sake sai ka aure, a'a ka zaɓa ka darje. Amma ba wa Allah shi kuma sai ki karɓa. Yace Allah ya saba albarka a cikin iyalinka, Allah ya sa albarka a cikin dukiyarka. Nuna mun kasuwa. Kawai ya nuna masa kasuwa. Ɗan kwanaki kawai sai aka alamar ainihin ɗaura aure tare da shi, sai da alamun su suke da auren a wani lokacin na Larabawa. Annabi ya ce, Abdurrahman me ya faru? Ko kai aure ce suna na aure. Ya ce, to aure bari bishe ce. To kai wani yau kuda ɗaya akuya ce mana.
Muke ta muka ja hankali muka ci musu yanzu yadda za ka ɗaura auren yanka baka faɗa ba, abokan da baka sani ba, ai duniya ta tashi, duniya ta tashi. Kawai ka wulaƙanta su, ka banzantar da su, ba su isa ba, ka nuna su ba su da kima, su ba su bace. To da san da suke maka da san Abdurrahman da yake wa annabi, wani ne ne san da sahabbai suke wa annabi ya fi san da suke wa abokin kaso miliyan. Amma sukan yi aure, annabi ya ji labari. Ga wani al'adar mu ce yanzu, amma ka haƙuri, kar ka sai ka wannan baka wannan ka dan baka za ka ci wuya. Kai haƙuri. Eh, ka san da yanzu mutane sun gane addini sosai sai ka yi, amma ba su gane ba, kai haƙuri ko ka sani. Eh, ka ga ya musu, kar ka sa musu damuwa kuma. Eh, kar ka ce maka shi na akan su, dan wani wallahi ba zai fahimta ba, kuma ka ce masa ba zai fahimta ba. Ka ga shari'a riga ya haushi, kana ƙara yin fushi shi ma sai ya ƙara fushi. Da yawa alaƙa ku ta yanke gaba da kuma ka ake so. Allah sa mu dace. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa yuthiruna ala anfusihim, su ne waɗanda suke fifita wasu akan kawunansu, walau kana bihim khasasa, ko da sun kasance game da wannan abun suna da ainihin buƙata, ko suna jin yunwa, abinci gashi sai su ƙi ci, sai su ba ainihin wa, su ba ainihin wannan ainihin sahabban wanda suka yi hijira. Domin ayar a kansu take. Wannan ayar mun karanta irinsa a baya, a bakon baya mun karanta, mun yi bayani akan ayoyi ne ƙwayar ku a jere. Ɗaya ta muhajirai ce, ɗaya ta Ansarawa, ɗaya kuma ta wanda suka biyo bayan su hata shi duniya. Wancan mutum biyan ko kaso bin can ba wanda ya isa ya shiga cikin su ke su. In ma ka zama muhajir, in ma ka zama ansari. Ba na uku kuma to daga wanda bai rayu da annabi ba, tabi'i kenan ko, to har zuwa ƙarshen duniya. Shine wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su, bayan suwa Ansarawa da muhajirai. Eh, shi ne Imam Malik ya ce duk wanda yake zagin sahabbai, idan an zo an samu ainihin fai'u na musulmai ba shi da haƙƙi, domin baya cikin wanda ne jawo ba'dihim wanda suke yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan. Kulli dole yake zagin ka, ai dole akwai kulli a zuciyarsa mara kyau a kanka. Kuma lil ladina amanu, ga wanda suka yi imani kullum, kar ka sanya mu wanda suke da kulli ga wanda suke me, ga wanda suka yi imani. Wa qala ta'ala, Allah ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna wanda suke ciyar da abinci a bisa san abincin, suna san abincin su ma, amma sai su ciyar ga wani mabukaci. Miskinan shine talaka, wa yatiman shine maraya, wa asira shine kuma fursunan yaki. Eh, kun san idan aka kama mutum a wajen yaƙi sunansa fursunan yaƙi. Idan aka kama shi, an zo yaƙi ba a kashe shi ba, amma an samu dama an kama shi, an ɗaure shi, to na fursunan yaƙi ne, ba a ƙyale shi da yunwa. Duk lokacin da ka iya ci da shi, ka yi abin da Allah yake so. Matuƙar ba a ci da shi ba, kana da ɗan ci da shi, in ka ci da shi za ka samu lada. Malaci ila akhiril ayat, zuwa ƙarshen ayoyi wanda suke magana akan wannan babi. Malam ya ce, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, mun samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kada a gare shi, ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, inni majhudun, ni a gajiye nake, eh, ni a gajiye nake. Fa arsala ila ba'd nisa'ihi fa qalat, sai Annabi ya aika zuwa ɗaya daga cikin matansa, shine ba'd nisa'ihi.
Faqal, sai ta ce, wallazi ba'athaka bil haqqi ma indi illa ma. Ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba abin da yake waje na sai ruwa. Thumma arsala ila ukhra, sai ya aika, sannan kuma sai ya ƙara aika wajen wata daga cikin matayen nasa. Faqalat, sai ta ce mithla zalika, ta faɗa abin da wacce ta faɗa, hatta qulna kulluhunna mithla zalika, har sai da suka ce duk gaba ɗayan su matan annabi suka faɗi wannan gaba ɗaya. Gaba ɗayan suka faɗi me? Suka faɗi cewar babu komai wajen sai ruwa. Duk gidan annabi ba, annabin Allah. Duk wannan yana nuni ga cewar duniya a wajen Allah da wajen manzansa ba komai bace. Ba komai bace. Inda tana da kiyawa ba za a ƙyale gidan annabi babu komai sai ruwa ba. To ba da kima. Ba da kima, mu ne muka ɗauke ta gingirin. Muka da manzan ita wata ainihin shafiya da mai ko? A duniya wajen Allah da wajen manzo ba komai bace wallahi. Annabi yana faɗa cewa duniya shi mai rai duniya kamar matafiyi ne fa, ya zo yana tafiya ya gaje, zo da gindin bishiya ya ɗan sha, ya ɗan sha inuwa ce ɗan gaba. Haka duniya take, kuma haka take. Duk da ke nan duniya kwana nawa yake yi, shekara nawa yake yi, da ya mutu yake za a fara kirge kwanaki, a fara kirge shekaru ko? Sai ga shekarun da ya yi a ƙasa sun ninninka wanda ya yi a duniya. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rasu shekarar 63. Yanzu a ƙasa rabansa a ƙasa yanzu shekararsa 1431. Shekararsa yanzu a ƙasa. Ka ga ninkin 60 60 sau nawa kenan? 60 sau uku, 63 sau nawa za a ninka a cikin wannan adadin? Ka ga abu ne fa haka ne. Ko kana ganin kamar ka daɗe ba ka daɗe ba alaji. Da ka mutu gina garba labari. Komai ne da kai a duniya. Wanda zai shiga a dubu ɗin nan 2000 ko yanzu dubban nawa kuma suka yi a ƙasa. Ƙwarai kuwa dubban nawa suka yi a ƙasa yanzu kuma. So da ka mai da hankali ɗan uwa, kai amfani da lokacin da kake a duniya ka bauta wa Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace. Kowace ce la wallazi ba'athaka bil haqqi ma illa ma. Tace kowace tace la wallahi wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma indi illa ma, ba komai a waje na sai ruwa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallam ya ce man yudhifu hadha al-layla, waye zai karɓi bakuncin wannan mutum a wannan dare? Sallallahu alaihi wasallam. Ku duba manzon Allah iya shugabanci, sai da ya fara tabbatar da abin da babu a gidansa. Da ya tabbatar ma bai ce wane tafi da shi ba. Tattare da lokacin akwai sahabbai, in ma ba sa nan zai iya cewa a kira wane ya zo, amma bai ba. Sai wanda suke waje ce man yudhifu hadha al-laila, waye zai ba bakuncin wannan mutumin a wannan dare? Wane ne? Faqala rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutanen garin Madina. Kun san mutanen alheri ne, eh mutanen kirki ne, ba mai son su sai mumuni, ba mai kin su sai kai sai munafiki. To Allah ya kare mu da kin su, Allah ya sa mana su a zuciyarmu. Ana ya Rasulullah, sai ce ni ne ya manzon Allah. Fa talaqa bihi ila rahlihi, sai ya tafi da shi zuwa gidansa, shine rahlihi. Fa qala limra'ati, sai ya ce wa matarsa, akrimi dhayfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ko kun girmama, ki girmama bakon annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba bako na ba ne, bakon annabi ne. Kar ki wasa da shi. Duk inda zaki girmama shi, ki girmama shi. Wa fi riwayati, a wata riwaya, qala limra'atihi, sai ya ce wa matarsa, hal indaki shay'un, kina da wani abu? Qalat, Sai ta ce, la illa quta subyani, babu komai a gidan sai abincin yara na. To, ku duba ki kallon yadda sahabbai suka yi mu'amalanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Girma da suke masa da san suke masa. Ba irin namu na da'awa da baki. Eh. Qala, sai ya ce, allilihim bi shay'in. Ki rarrashe su da wani abu wanda zai ɗauke musu hankali har su yi bacci. Wa idza aradu al-asha'a fanawwimihim. Idan suka nemi a kawo musu abincin dare da al'asha'a, ba isha'a ba, asha shi da abincin dare. Eh, bambanci kawai wasu ne, larabci kenan. Eh, wanda da aka ce al'isha ya zama lokacin sallah kenan, sallah kenan ta isha. Amma al'asha shi da abincin dare. Idan suka nemi a ba su abincin dare, to ki rarrashe su har su yi bacci, ki sa su yi bacci. Wa idza dakhala dhayfuna, idan baƙonmu ya shigo, fa atfi israja, ki ainihin kashe ainihin fitilar. Kan fitilar ce wannan, to ana shigo da abincin, da ya shigo, an shigo da abincin, za mu shigo da ni da ke, to ki kashe fitilar. Wa arihi anna nakul, ko ana nakul, ai anna nakul, ya ce zan nuna masa muna ci mu zan yi yadda zai gane cewa muna ci. Faqa'adu, sai suka zauna. Wa akala dhaifu, sai ainihin wannan bako ya ci abinci. Wa bata tsawuyayi, sai suka waye gari suna masu ɗauraren ciki, wato da yunwa. Falamma asbaha gadan a gada ala nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, lokacin da gari ya waye sai shi wannan sahabin ya je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai annabi ce masa, laqad ajiba Allahu min sani'ikuma bi dhayfikuma al-layla. Lalle hakika Allah yayi mamaki, wato ya ji daɗi kenan. Abin da kuka aikata wa ainihin baƙon nan naku da daddare. Duk ba su ci ba. Sai gyara baƙon ya ta ci, ya ta ci, shi kada ya ci abinci ya ƙoshi. Ya ci zauna masa kamar suna ci. Suka kwana da yunwa. Wannan bayan Allah sun wa baƙon annabi haka. Kun ga ai mun ba aure shi wa annabi ko? Sun girma baƙon annabi. Inda ka girma baƙo na, ai inda ka girma ma. Ko ne ka ta girma ma zai za ka yi wanda ya fi wannan. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Lalle ne mu kula da wannan hadisi, yana da muhimmanci na cewar mutumin da ba shi da shi ko yana da shi, ɗan uwansa musulmi yana da buƙata, ko buƙata ta gaske ba buƙata ta gangan ba, to ya kamata in ba zai iya bashi gaba ɗaya ba, to ya raba biyu ya bashi ɗaya. In ko zai iya bashi yana da imanin zai iya jurewa, ya bashi gaba ɗaya kawai tafiyarsa. Ba sai abincin ka mai daɗi, sai ga wani mabuƙaci. Ko ka ce kai zo, ba za ka ci. Za ka iya kuwa? Za ka iya. Ƙwarai kuwa. An sai abinci mai daɗi, mai kyau. Kana son sa, sai ga wani buƙaci. Kai rai zama ce, dan Allah ka taimake ka sai mu abinci. Ka san dai ka zo ka ce ba ka sadaka. Ta min mu ya ɗauka in baka. Amma ka ce sai mun abinci. In ka gama sai ba ko, to abin da zai hana kawai ba mai abincin ba a wajen. Amma sai na sama abinci. Ko da ba za ka koshi ba, sai na sai ma wanda zai ma maganin yawa, ka je za ka ci gaba da za sai ma ka koshi. Domin da gaske ki ba kuɗi ki buƙata, abinci ki so a sai ka sai masa. Sai ka sai masa. Kuma wallahi wani kana sai masa. Shikenan. Yau na yi tafiya na je wani gari Kano, a Jigawa ne, a Kilakai. Na mun tsaya za mu ci abinci.
Ni ba ban karya ba, sai ni karya ban karya ba. Zan sha shayi. Wani mutum ya zo, mahaukaci mahaukaci mai hankali ba ya magana ba. Yadda ce kai ba shayi wanda ba sha abincin nan. Ya ba shi, ya tattara hannun rigarsa ya tsuguna, ya shanye, kawai ya kalli sai da zo ya tafi su. To abinci yake so kawai, ba kuɗi yake so ba. Inda kuɗi yake so wannan kwandala ne mai ba zan ba shi. Amma abinci yake so ne sai masa. To haka ya kamata duk lokacin da ya buƙaci abinci zo kuma ya ma kuɗi kar ka damu, ka samu wani da ka sani yana da buƙata ta gaske ka ba shi. Eh, Allah sa mu dace. Wa anhu, daga dai Abu Hurairah, Allah ya kada gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'am ithnaini kafi thalatha, abincin mutum biyu zai ishi mutum, wa ta'amu thalathati kafi arba'a, abincin mutum uku zai ishi mutum huɗu. Matukar abincin mutum ɗaya aka zumawa abinci, idan wani ɗan uku za ku haɗu akan za ku iya ci. Idan na mutum biyu ne, mutum uku za su iya ci. A ruwaya ta gaba ma ya ce wa fi ruwayatin li muslimin an Jabir, wani ruwayar Jabir ce ba ta Abu Hurairah ba ce, radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ta'amul wahidi yakfi al-ithnayn, abincin mutum ne zai shi mutum biyu, wa ta'amul ithnayn yakfi al-arba'a, abincin mutum biyu zai shi mutum huɗu, wa ta'amul arba'a yakfi thamaniya, abincin mutum huɗu zai ishi mutum takwas. Haka idan za ka samu ninki, ka samu rabi, to ka ƙara samu rabin su haɗa, zai ishe su mutum 10, mutum 20 zai ishe shi. Abincin mutum 20 zai ishi mutum 20, mutum 40, abincin mutum 40 zai ishi mutum 80, abincin mutum 50 zai ishi mutum 100. An gane? To a nan yana nuna cewar ba wai cin abinci a cikin ciki tam shi ake, a'a, idan abinci za ka iya ci ka ɗau wani lokaci baka ji yunwa ba, wannan shi ne abinci. Hatta masu walsa ta ke su cika cikin su, sai da ka dai ɗan ci abinci, kar ka bari yunwa ta kama ka. Haka suke cewa. Wani lokaci a ɗan biskit za ka ci, eh, in ba zai cutar da kai a wasu taka ba, biskit za ka ɗan ci haka ɗan awa ɗaya awa biyu sai ka ci wani. Har lokacin abincin za ka ci mai yawa yanzu yayi. Malam ya ce wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala بينما نحن في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل على راحلة له فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان معه فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له، ومن كان له فضل من زاد فليعد به على من لا زاد له. فذكر من أصناف المال ما ذكر حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل. رواه مسلم. Mun samu hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kada a gare shi, ya ce bainama nahnu fi safari ma'a Nabi sallallahu alaihi wasallam, muna cikin tafiya wata ran mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idh ja'a rajul, sai wani mutum kawai ya fito ala rahilati, akan abahawarsa, faja'ala yasrifu basarahu yamina wa shimal, sai zanto yana juya kallon sai kallaci ne kallon dama ya kallaci haka, yana ishara cewa yana da buƙata. To ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana ma'ahu fadlu dhahri, duk wanda yake da sauran wurin da zai ɗauki wani ɗan uwansa akan abin hawansa, shine dhahri, falyaqul bihi ala man la dhahra lahu, to ya taimakawa ko ya kira wani ya dora shi akan wannan wajen, ya taimaka masa ya bashi wannan wurin, shi ma ya daina tafiya a ƙasa kenan. Wa man kana fadlun min zadin, duk wanda yayi saura daga guziri, daga guzirinsa yayi saura, falyaqud bihi ala man la zada lahu, ya ce sai ya ainihin taimaka wanda yake ba shi da guziri, guzirinsa ya kare ko kuma bai ma da shi gaba ɗaya. Fa zakara min asnafil mali, sai ya ambaci daga cikin ainihin nau'o'i na dukiya, Ma zakara, abin da ya ambata ya nau'o'i da ita faɗa, hatta ra'ayna, har sai da muka gani, annahu la haqqa li ahadin minna, cewa ba wani wanda yake da haƙƙi daga cikin mu, a ɗaya mai da haƙƙi daga cikin mu, min fadl da abin da ya saura, kowa ya da haƙƙi ake gani. Uslubi ne na Annabi sallallahu, inda ya ga zai ce kai, wa yake da sauran ainihin abinci guziri, a kawo a ba wannan bukaci. Amma uslubi na Rasulullah na kira sai ya fara da mame da ainihin abun hawa, ko wani mutum da abun hawa ya zo, da abun hawa ya zo, amma sai shi ne ya fara faɗan wannan, sannan sai ya ce duk wanda yake da sauran kuma abin guziri to ya ba wanda yake ba shi da guziri. Sahabbai kowa sai ki gani da abin da aka mutum ya saura kawai sai a tattara kawai sai aka waye ba shi da shi, ba wa Allah na aka fita da cikin damuwa lokaci kankani. Allah ya samu dace. Kuma wannan yana da cikin shugabanci. Duk wannan shugabanci ake koya mana. Duk lokacin da aka samu gazawa, hukuma ba da shi, sai ta tara masu kuɗi su bayar. Ƙwarai kuwa. To kuma wani zaman namu hukuma ta fi kowa kuɗi. Allah ya kawo zaman da hukuma ta fi kowa kuɗi. Ƙwarai kuwa. Ta fi kowa kuɗi. Duk wani mai kuɗi hukuma ta fi. Wannan yanayin da ake ciki ma da hukuma za ta yi wani abu. Na kankani za ta yi wannan sai an kai an canji. Kankani za ta yi, ta ba su iya ba. Saboda shi irin ɗabi'a irin wani orientation ne. Idan ban sun bai samu ainihin orientation ba, ba zan iya ba. Inda suna duba yadda turawa suke, kuma suna karanta yadda suke mulki da gaske, kuma sa su ɗabbaka, to ba za a sami irin wani damuwa a ƙasashen mu ba. Za a samu ba. Ba wai wannan suka tunanin musuluncin ba. Tunda ba san musulunci, ba su san shi ba, su iya karantawa ba. Amma ba su saba karatun su fifi su karanta yanzu yanzu. Su ga ko tsari na kowace ƙasa a Turai. Ya suke mu'amalantar mutanensu a ƙasa na ƙasa. Mutanensu talaka na ƙasa ake mu'amalantar su. Su yi ƙoƙari su ɗabbaka wa wanda suke mulka a ƙasar. Ko mutane sun kasa ganewa. Wallahi ba wanda yake dukiya a gwamnati. Duk wanda ya hawa duki gwamnati ba ta bace wallahi. Ta jama'a ce, ba ta bace. Shi an ba ya iko ne a kan saya a kan dukiyar dan ya yadda ya kamata dan al'umma su amfana. Ko ba zai wace kowa ne shugaba, ni sa aka ce shi ne shugaban. Ɗaya ake yi ba biyu ba. Wanda yake kowa sai an tambaye shi ba. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah ya samu dace. Malam ya ce, wa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu anna imra'atan ja'at ila Rasul sallam bi burdatin mansuja faqalat nasaktuha bi yadi li'aksukaha فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها فخرج إلينا وإنها لإزار فقال فلان أكسنيها ما أحسنها فقال نعم فجعل النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس ثم رجع فطواها ثم أرسل بها إليه فقال له القوم ما أحسنت لبسها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها ثم سألته وعلمت أنه لا يرد سائلا فقال إني والله ما سألته لألبسها إنما سألته لتكون كفني. قال سهل فكانت كفنه. رواه البخاري. Mun samu da hadisi daga Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya yarda a gare shi. Yace lalle wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bi burdatin mansujati, da gwado wanda yake saƙaƙƙi, sai ta ce nasajtuha fi yadi, ni na saƙa shi da hannuna. Eh, mu wani samu wannan ko? Eh, dole ke da shekaru irin namu da sama da mu sun samu wasu ake saƙa mayani ko ba mayani, majanyi ko ainihin zane. Duk mun samu wannan.
Wani yayan mahaifina ita aikin ta kenan ma, sana'a ta ce. Eh, sana'a ta ce. Har ta samu matsalar kafa, kawo sai suka shanye, amma tana zaune take yi. To wannan baiwa Allah sai ta saƙa ainihin wannan gwadan da hannunta, sai ta saƙa. Ce na saƙa yi dan in sa maka wannan, ka sa wannan, ka sa shi a matsayin tufa. Annabi sallam sai ya karɓa, kuma yana buƙatar ta, kamar yadda hadisi ya zo ko ta zan ilaiha, yana buƙatar ta. Fakar ilaina wa innaha la izamu, ya ce sai ya fito wata ran wajen mu, ita wannan wajen shine zanan annabi, shine zanan dubi, shine daga nan annabi ya daura shi, kaga shekara a aurarsa kenan. Kaga wannan zana yayi daraja, annabi ya daura shi. Faqala fulan, sai wani mutum ya ce uksiniha ma ahsanha ya rasulullah, ka ba ni wannan rigar. Kai ya rasul, tana da kyau, tana da kyau, ka ba ni ita. Faqala sallallahu alaihi wasallam, na'am, zan ba ka. Fajalasa an-nas, fajalasa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi majalisi, annabi ya zauna a majalisi. Thumma raja'a, sannan bayan ya zauna an dan jima sai ya tashi sai koma gida, sai cire wannan zanen, faqawaha, sai ya ninke shi, ya ninko shi. Thumma arsala biha ilayhi, sai ya aiko wa wancan bawan Allah wannan ainihin mai wannan gwada. Faqala wal qawm, sai mutane suka ce masa ma ahsanta, Allah ba kyauta ba, ba kyauta ba. Labisa annabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha, Annabi sallallahu ya sanya ta yana buƙatar ta. Sun masa'alta, sannan ka tambaye shi, wa alimta annahu la yaruddu sa'ila, kuma kai ka san cewa baya mai da hannun mai dole ya roƙi zai bashi, baka kyauta ba, baka kyauta ba. To kun ga tunda an gaya masa wannan kalmar, abin da yake ciki zai fito kenan, haka ne? Sai ya ce faqala, sai ya ce inni, lalle ni, wallahi na rantsi da Allah, ma sa'altuhu li albasaha, ban roƙe shi dan in sa ba, dan in ado da fito ki gani da na ci, ban roƙi Allah dan yi dan wannan ba. Inna ma sa'altuhu litakuna kafani, na roƙe shi ne, abin da na roƙe shi dan wannan abin kaɗai roƙe shi ta kasance ita ce kafani na. Saboda me sirrin Annabi sallallahu ya sa shi tun da ya sa wannan abu ya taɓa cikin annabi, to wannan abun da shi za a binne ni saboda albarkacin cikin annabi da ya taɓa. Kun san Annabi sallallahu ba irin ka ba ne, ba irin ba, irin kowa ba ne. Jikinsa ba irin cikin kowa ba ne, shi jiki ne mai albarka, komai nashi mai albarka ne. Yawunsa ya fi turare kai shi, guminsa ma haka, komai nasa baya wari, amma da kana shan turare baya wari ba, amma kawai shan turare sallallahu alaihi wasallam. Shi za na magana ta Annabi sallam kawai sai dai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ba ai ba, ba za kuma a yi ba nan gaba. A baya ba a yi ba, bayan shi ba a yi ba. Shi kaɗai ne. Duk abin da ka samu nasa, da za ka samu akwai su ingantacce nasa ne yanzu, wanda ya shafa jikinsa, ya taɓa jikinsa, inda za ka same shi yanzu, zai iya magungunan wannan ainihin cututtukan da muke ake da ke wannan zamanin namu. Hawan jini, ciwon suga, ya sunansa ne wanda wacce take gaban hawan jini, paralyze ko? Eh, duk wallahi haka, wallahi wallahi in gashi ne ƙwaya da sallam aka cika ma wallahi warke. Ka ga ina yake ba? Mun gode masa, mun gode wa Allah da ya samu cikin al'ummarsa kuma ya samu cikin mabiyansa. Muna gode masa, ni'ima ce wannan ita ma. Eh, da Allah ya yi lokacin sa ba wai mu ne wasu ba tawaye. Amma sai Allah ya ƙyale mu, ya mu a wancan lokacin ma sai daga bayan bayan ga mutum, amma sai ba musulunci.
Gode masa. Eh. To kuma wani sahabi mai wayo ne. Sahal ya ce fakanat kafan, sai ta kasance ita ce ainihin me da kafaninsa. Wannan ainihin barkon, wannan barkon na zama wani kafanin shi wannan bawan Allah. Bai karɓa dan ya sa ku ce ai yayi ado ba, bai karɓa haka ba. To ko kai ne ya haƙuri da uwa, idan wani ya ci yana sai rigarka, ka ɗauki shi da wasa. Kana da iko wallahi ka je kawai ji gida ka cire ka aika masa idan ka san gidansa. Ƙwarai kuwa, kar ka ɗauki abin da wasa yake, ka aika masa kawai. In ma da wasa yake, kai daga cikin eh, amma kuma kar ka yi dan uwa, kar ka yi haƙuri, kar ka zanto mun roƙi ya haƙuri. Eh, ka roƙi Allah ya baka naka. Eh, kar ka sa wa wani ɗan uwa cikin damuwa ko? Eh. Hadisi na ƙarshe a wannan babi malam ya ce, wa ana bi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inna la ash'ariyyin idza armalu fil gazwi aw qalla ta'amu 'iyalihim bil Madinati jama'u ma kana 'indahum fi thawbin wahidin thumma iktasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiyya fahum minni wa ana minhum, muttafaqun alayhi. Mun samu hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kada a gare shi. Qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon sallallahu yake ba da labari, innal ash'ariyyin, kabilar ash'ariyun su ne mutanen Yaman, shine kabilar Musa al-Ash'ari da ake magana, Abu Musa al-Ash'ari ko? Eh, idan armadu fil ghazw aw qalla ta'amu iyalihim bil Madinati, idan armadu fil ghazw, idan abincin su ya kusa karewa a lokacin yaki, aw qalla ta'amu iyalihim bil Madinati, ko kuma suna zaman gari sai abinci ya karanci a garin, jama'u ma kana inda, sai su tattara abin da yake tare da su fi thawbin wahidin, ainihin a tufa ƙwaya ɗaya, sun maktasamuhu, sannan sai su raba wannan abun bainahum, tsakaninsu, fi ina'in wahidin bisawiyya, a ainihin kwano ɗaya, amma daidai daidai za a raba. Kamar kai da kawo kwano 1000, ni na kawo rabin kwano, wance kawo kwano ɗaya, wance kawo kwano 5, to haka za a tattara gaba ɗaya sai a raba shi daidai a ba kowa. Nono ya kama zai kama ainihin kwano goma goma ne, to haka za a ba kowa. Mai ɗarin can ba zai cewa kawo ɗari an bashi 10 ba. Mai ɗaya an ɗauka shi domin ɗaya yake da shi ba zai ishe shi kwanaki da yawa ba. Wannan tsarin tsari ne mai kyau. Annabi ya ce fahum minni, su suna tare da ni, ko daga gare ni suke, wato suna wani, wa ana minhum, ni ma nasu ne, ni ma ina daga cikinsu, ni ma ina son wannan ɗabi'a, ɗabi'ar ainihin soyayya ta ‘yan uwa, a so ‘yan uwa, a taimaka ‘yan uwa, ina son wannan. Kun ga wanda ya kawo da yawa, kaga ai bibita kansa akan shauran ‘yan uwansa. Wanda ya kawo da ya dama shi taimaka masa ra'ayi, da wanda ya kawo rabi taimaka masa ra'ayi. To shi wancan da ya kawo da yawa, kaga shi da yake kan babu kenan ko? Amma da kuma sai aka zo aka raba shi daidai, kowa aka ba shi, ba wanda zai ce wani an bayi da ya fi na wani. Saboda tsari da me da ainihin na shugabanci mai kyau. Armalu ai faraga ran zaduhum, ainihin abincin su ya kare, au qarabal farag ko ya kusa kare. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babu, kuma na lokaci ya yi nan za mu tsaya insha Allah. Allah ya kai sati mai zuwa sai mu tashi sati babi na 63, wanda baban da yake bigigeniya a cikin ayyukan alherin lahira, aikin ayyukan lahira da kuma yawanta ainihin abin da mutum zai duk abin da za a samu albarka a cikinsa. Allah ya samu dace. Allah ya amfani da mu da abin da muke karantawa. Allah ya tada hujja gare mu, hujja kan ba. Idan mai buƙata a cikin mu, Allah ta'ala ya masa bukatunsa.
Allah ya sa masa albarka a cikin abin da yake nema, Allah ya bashi. Allah ta'ala ya kare mu duk abin da muke ki. Yan uwan mu sun damuwa na garuruwa daban-daban, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu ɗauki. Allah ta'ala, muna gode maka abubuwa sun, muna gode maka ka shayar da wasu garuruwa da yawa ruwa. Inda muka je, inda na je ruwa, ina can ma an yi ruwa, kuma da safe an yi ruwa, jiya an yi ruwa, su da a can an yi wannan hawa. Eh, duk ya danganta da wani wajen an yi, wani wajen ba za ka waye ba. Eh, amma dai ana samun ruwan wanda tsoro da ake ta ji gaskiya daga jiya zuwa yau, alhamdulillah ana samun musulmai yan uwa suna ta jin daɗi. Domin an tsorata sosai saboda a wasu abubuwa da gaskiya sun mutu. Wasu sun mutu. Amma wannan ruwan da aka, insha Allah, duk inda aka wannan ruwan, to duk wanda suke da wake, waken sai ya kai, insha Allah ya kai. Domin na gansa wasu suna cikin shi. Eh, suna ci. To Allah ta'ala ya ƙaro mana cikin falalarsa. Allah ya ƙaro masa, ya ƙaro mana wannan ni'ima ta sa. Allah ya ƙaro mana ruwan da bai ishe mu ba. Allah ya ƙaro mana shi. Allah ya ƙaro mana shi. Allah ya ƙaro mana shi. Ba dan halin mu ba. Mu ta istighfari, mu ta istighfari, mu ta istighfari, mu ta ƙoƙarin gyarawa, mu ta ƙoƙarin gyara tsakanin mu da Ubangiji mu. Ba wanda zai gyara mu, mu za mu gyara da kanmu. Mu muka yi laifin, ko mu muke laifin, to mu za mu yi istighfari ko mu kaucewa laifuka gwargwadon iko. In dai mun yi, wallahi Allah ya alƙawari zai mana. Matuƙar muka ba hanyarsa, wallahi ba zai tuzarta mu ba, zai tuzarta mu ba. Idan ya kawo wani abu a matsayin jarrabawa yake, eh, amma ba yayi wanda baya son ba ne. A matsayin jarrabawa yake, sai mu mai da hankali, mai ta ainihin ƙoƙari, mai ta ainihin addu'a da ainihin istighfari da salati ga Annabi sallam, da yana ya da sadaka. Ainihin sadaka tana tafi da ainihin fushin Allah subhanahu wataala akan bayansa. Yin sadaka alheri ce, yin sadaka ga wanda ba shi da shi, a yi ƙoƙari ake yi, ita ba ta kawo alheri, zai kawo mana falalarsa insha Allah. Allah ya samu dace. Allah salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim